A al'adar Bahaushe, kai lefe ba kawai bayar da kaya ba ne, wata hanya ce ta nuna ƙauna, girmamawa da kuma shirye-shiryen ango na karɓar amarya cikin mutunci da daraja. Daɗaɗɗiyar al'ada ce mai ɗumbin tarihi, kuma har kawo yanzu ana ba wa lefe muhimmanci a yayin bikin auren Bahaushe. Sai dai wannan al'ada, kamar kowacce, ta samu sauye-sauye sanadiyyar zamani. A baya akan kai lefe a cikin kwalla ko kumbo, daga nan kuma aka shiga kai kayan a cikin akwatuna.
A lokacin akwati ɗaya ake yi da ƙwallo ɗaya, shi aka kama, har yanzu ma tana nan ƙwallon. Shanta ake cewa a lokacin, ba akwati ba, shanta. Shanta ce akwati, ita ce aka kawo mana. Kuma mu kin ga idan aka haɗa kayan lefe, idan za a kawo gidan amare, to iyayen miji sai sun fara yawo da shi cikin dangi, duk an ji an nunnuna masu, kowa ya kawo hasafi ya saka a lefen. To idan suka gama yawo da shi a can, mu kuma sannan sai a kawo gidan iyaye mata. To idan aka kawo kuma sai a sa rana. Ba akwatuna da yawa ake yi ba. A shantan nan wani guda ɗaya, wani baya samun shantan ma, wani ƙwallon ce guda ɗaya. Ita ake, mu zamanin mu ƙwallo ce. Ƙwallo ake yi guda ɗaya ko shanta ko kuma wani ya ƙwallo biyu, ƙarfi ƙarfi ne, ya danganta. Ya danganta da abin da mutum yake da ƙarfin yi. To amma mu haka ake, ba a yin wani akwatuna masu yawa yanzu a ce za a yi ƙarya da yawa, ba a yi. Waɗannan dai su ake yi na al'ada, su muka sani.
Sai dai a yau yadda ake gabatar da lefe ya fara ɗaukan wani sabon salo, shine kai kayan lefe a babban firiji. A wasu bukukuwan aure yanzu ana ganin kayan lefe a jere cikin firiji sabo, wanda ake ƙawatawa da furanni, fitilu da sauran kayan ado masu ɗaukar ido. Wannan sabon salo ya bazu musamman a kafafen sada zumunta, inda hotuna da bidiyoyin lefe ke ɗaukar hankalin dubban mutane. Yayin da wasu ke yabawa wannan sabon salo, wasu na ganin cewa yana iya sanya iyalai shiga kashe kuɗaɗen da suka fi ƙarfinsu domin kawai su yi koyi da abin da suka gani a kafafen sada zumunta. A cewarsu, idan aka mayar da hankali kan kwalliya fiye da manufar aure, hakan na iya sauya ainihin ma'anar al'adar.
Misali a cikin lefenka, saboda misali idan ta zo gidanka dai, tunda harka ta rufin asiri ta ƙaruwa, in ta zo gidanka ɗan soɓon nan, kunun aya da fiya wata duk za ta siyar a cikin gidanka. Wannan zai kasance kamar ci gaba ne gare ka da kuma kasuwancinka, kuma kai ma za ka samu sauƙin al'amura na rayuwa saboda har za.
To gaskiya ni ra'ayina akan yin lefe a fridge ba abu ne wanda ya kamata ba, gaskiya bai kamata ba. Saboda idan ka tsaya ka duba, mun bar al'adunmu na baya wanda iyaye kakanni duka suka taso da shi, kuma ma muka taso. A gaskiya bai kamata a ce kayan lefe wanda aka san shi ana yin shi tun a akwati kuma a zo a ce an dawo da shi cikin fridge ba. Wannan bai kamata ba.
Ga wasu iyalai, wannan wata hanya ce ta ƙawata al'ada da kuma nuna farin ciki a ranar aure. Amma ga wasu kuwa, alama ce ta yadda bukukuwan aure ke ƙara ɗaukar salo mai tsada da kuma matsawa matasa lamba. Masana al'adu na cewa sauye-sauyen da ake gani a yau ba sabon abu ba ne, domin al'ada kan sauya gwargwadon zamani. Sai dai suna gargaɗin cewa kada a manta da ainihin manufar kai lefe.
An yi commercializing gaba ɗaya wannan al'adar ta lefe, ma'ana ta zama business. Business wurin kalar kayan da za a siya, business wurin kalar kayan da amarya za ta sa, business gurin nuna abin kamfani ne zai zo ana tartsatsi da abin nan gurin kawo lefen ma kaɗai.
Nan ina kasuwar Kantin Kwari da ke cikin birnin Kano. Wannan tana ɗaya daga cikin manyan kasuwannin da akan zo domin siyayyar kayan lefe. Harkar haɗa lefe tana samarwa da al'umma da dama hanyar samun kuɗin shiga, kama daga masu sayar da suturu da masu sayar da akwatunan da ake jera kayan a ciki. Sai dai a yanzu da firij yake neman maye gurbin akwati a wasu bukukuwan aure, ta wace hanya wannan sauyi ya shafi masu sana'ar sai da akwati?
Duk da dai yadda ake yin lefe a firij, mu gaskiya bai yi affecting ɗinmu ba. Saboda yanayin kaya da muke siyarwa da sauƙi da kuma farashin kaya da muke bayarwa. Idan kika duba kuma yanayin yawanci masu yin lefe da firij, Yawanci za ki duba za ki ga matsakaita ƙarfi ne, wanda su iyayensu ba su da halin da za su siya wa 'ya'yansu abin da suke buƙata, musamman kamar kayan kallo ko firij ɗin da za a yi amfani da shi a gida. To maimakon haka sai su samu ango su gaya masa, su ce masa maimakon wannan kayan akwati da za ka siya ka kawo mana, me zai hana mu taimaki juna, mu taimaki kanmu, mu taimake ka kai ma, ka siya mana firij ka kawo mana gida. Idan ka kawo, ka ga zai zamana a ce da matarka da kai duka za ku amfana da shi. Kuma mu duk irin wannan abubuwan da yake faruwa gaskiya bai yi affecting ɗinmu ba, saboda ko da yaushe ga kaya nan muna siyarwa. Ko da yaushe kayanmu ga su nan available muna sayar da su, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah.
Duk yadda aka kalli lamarin, al'adar kai lefe na ci gaba da sauyawa kamar yadda sauran al'adun aure ke sauyawa kuma suke tafiya da zamani. Sai dai duk da wani sauyi da za a kawo, masana na ci gaba da shawartar al'umma su mai da hankali wajen ɗabbaka darajar aure da albarkarsa fiye da duk wani sauyi na zamani. Khairat Bashir Tukur, Mata Media.